Rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. A kullum mu abin da muke so mu ga mun kawo mutane shine mu wayar musu kai game da mutanen da suke damfarar mutane. A koda yaushe 'yan damfara ƙara ƙarfi suke, suna fitowa da sababbin salo na damfarar mutane. So da dama mutanenmu, kamar yadda kuka sani, mutanenmu suna da ƙarancin ilimi a irin ilimi na zamani na kimiyya da fasaha. Zaka ga misali abin da ya danganci kwamfuta ko waya, zaka ga mutanenmu an dan bar mu a baya. To amma me idan ba ma kawo muku abin da zai wayar muku da kai, zaka ga kullun za a dinga cutar mu. To ko ma waɗanda suke da wayewar, wani lokacin zaka ga ana cutar su. To wani sabon damfara ce ta fito wadda suka alakanta damfarar da abin da gwamnati take yi. Akwai wani abu da ake cewa survival funds, a Najeriya ake yin sa. Wannan tsarin tsari ne wanda ake biyan talakawa, irin ana dan tallafa musu, misali duk wata ya ba su 30,000 ne ko bayan wata 3 ne, na manta yadda tsarin abin yake. Za a biya su 30,000, ko a zo kamfanin ka haka, ma'aikatan ka kowanne a dinga biyan sa 30,000, ko kuma manyan a dinga biyan ku ya kai 50,000 ne ko nawa, na manta ya tsarin yake dai. Amma me abin da kawai nake so na sanar da ku shine tsarin survival funds na gwamnati ne. Gwamnati ce take tallafawa waɗanda suke da ɗan rauni wajen iya yin wasu lamura na rayuwarsu. To da gwamnati ta fito da wannan tsarin, su kuma 'yan damfara sai suke amfani da wannan tsarin na survival funds suke damfaran mutane, ko kuma me suke turo mutane sakuna ta kafar sada zumunta da ya danganci WhatsApp. Kusan idan ka duba kowa yana da WhatsApp. To amma me a koda yaushe su 'yan damfarar nan, kamar yadda na faɗa muku, kullun sababbin hanyoyi suke fitowa da su na ganin kan cewa sun yi amfani da wannan hanyar sun cutar da mutane. Kamar yadda na faɗa muku, survival funds ɗin na gwamnati ne. Kawai sai kaga sun turo maka sako a WhatsApp. Bari in buɗe WhatsApp ɗina. Za ga sun turo maka sako a WhatsApp, kawai sai kaga sun rubuta maka haka kamar yadda kuke gani haka, wai "Congrats, you have received 85,000 survival funds from federal government program. Inquiry for inquiry, call Mr. Ken Balogun." Suna magana kan cewa gwamnati ta tura maka wannan tsarin na gwamnati na survival funds, ma'ana gwamnati ta turo maka naira 85,000, amma me ka kira Mr. Ken. Kamar yadda kuke ga Mr. Ken Balogun, bai rabe ne wannan mutumin. Ku kira shi dan ya sanar da ku me ya kamata ku yi. Sai aka ce mai ga lambar wayar da za ku kira ta Mr. Ken din, kamar yadda kuke ganin ta a cikin wannan hoton. "Drop your account number, account needed." Sai suka magana kan cewa ka ajiye account number ka, amma account din da ake buƙata shine FCMB Bank, akwai Union Bank, sannan kuma akwai Keystone Bank only. Okay, to abin da suke nufi a nan gurin, account number da za ka yi musu dropping wadda kake da ita, ko FCMB ko Union Bank ko Keystone. Tun da kaji sun faɗi wannan bankunan guda uku, ba su kirawo sauran bankuna ba, ma'ana suna da wani abu wanda suke iya yi ta cikin wayannan bankunan, ko kuma bankunan suna da ɗan wasu, misali wasu ɗan wani naƙasu wanda za su iya amfani wajen cutar da mutum. Amma mai daga ƙarshe idan kai musu dropping account number ɗin, ko kuma salon da za su yi amfani da shi, idan ka ce baka da wannan account number ɗin, za su ce maka to ka ajiye musu account number ka. Dama haka gwamnati take, za ta ce ka ajiye account number ɗinka. To amma bari ku gani inda su kuma suka samu matsala, yanda zaka gane kan cewa 'yan damfara ne, ba gwamnati ba ce. Ita gwamnati babu wani banki da ba za ta ce za ta sa wa kuɗi ba. To amma me sai ka gani sun ce maka kan cewa wannan bankunan su zaka saka wannan kuɗi. Gwamnati ba haka take yin wannan survival fund ɗin ba. Yawanci gwamnati a layinka da kai rijista irin wayannan abubuwan, ko kuma email ɗin da kai rijista, a nan take turo maka sako kan cewa ka samu wannan damar ta survival funds, za su baka kuɗi. Ko ma ba haka ba, su ma 'yan damfarar suna yin wannan hanyoyin. To amma me lambobin gwamnati na biyan wayannan kuɗaɗen daban suke. Zaka gan su ba irin lambobinmu ne ba da muke yin waya da su. Za ga gwamnati ta samu special lamba ta yi wannan abin, ta sa wa mutane kuɗi. Sannan kuma bari ku ga me suke yi bayan nan. Yanzu idan kuka duba, akwai wani guri da suke rubuta, kun ga wani salon da kuma suke yi, sai suka ƙara cewa "Don't you have anyone around that has?" Ma'ana baka da wani da yake kusa da kai, ko da ma ba kai din bane, misali ko da ba bankin ka ba ne, baka da wayannan bankunan da suka faɗa. Suke magana kan cewa shin a kusa da kai babu wani wanda yake da irin wannan bankin da ya danganci? Sai suka faɗi Union Bank, Unity Bank, FCMB da kuma Keystone. Sai suka ce baka da wani a kusa da kai wanda yake da wayannan bankuna. Abinda kamar yadda na faɗa muku, su wayannan mutanen yan damfarar suna da irin wayannan bankunan da suka lissafa, suna da wani abu da suke yi da wayannan bankunan. Daga ƙarshe za su ce ku ba su account number, sannan kuma su ce su baka ka ba su account number, sannan kuma su ce ka ba su BVN. Idan ka ba su wannan abubuwan, sai su yi amfani da wannan hanyar sai su damfare ka. To mutane ya kamata ku dinka kula, yan damfara sun ƙara yawa a faɗin duniyar nan, sannan kuma kullun sababbin salo suke fito da shi. Sannan ku sani ita gwamnati ba haka take yin abinta ba.
Gwamnati ba yanzu idan kuka duba kamar yadda suka yi magana, suka ce baka da wani banki da ya danganci Union Bank, Unity Bank, FCMB ko Keystone, iyaka wayannan bankin, ko kuma suka ce baka da wani mutum wanda yake da wannan bankin, gwamnati ba za ta taba saka maka kuɗi a bankin wani ba. Idan misali kai ne kai rijistar wani abu ka ci, sai dai ta ce ka saka mata duk wani banki da kake da shi. Amma su sun zaɓi wasu bankuna, kuma bayan sun zaɓa din, idan baka da shi sai suke tambayar wai baka da wani makusancinka wanda yake da wannan. Kaga kenan sunan zai bambanta da sunan da aka ce ka samu wannan kuɗin. Su kuma gwamnati ba haka suke yi ba gaskiya. Gwamnati suna saka wa mutum kuɗi ne a bankinsa da ya rijista wannan abun. Ko da ma bai rijista da bankinsa ba, gwamnati za ta tambaye shi ya kawo banki wanda yake ɗauke da sunansa da kuma ko BVN wanda yake ɗauke da sunansa. Amma ba ta ce maka ka samo bankin wani daban ta saka maka kuɗi ba. Ba haka gwamnati take ba. To idan ka sami irin wayannan saƙuna daga irin wayannan mutanen, yan damfara ne, ba haka gwamnati take tura kuɗaɗensa ba. Ya kamata jama'a ku kula, ku ƙara wayewa da mutane kai wanda ba su da wayewa ko kuma ba su da waya akan da za su iya kallon wannan bidiyon namu, ya kamata ku sanar da su, ko kuma waɗanda ba sa kallon channel ɗin ku sanar da su kan cewa 'yan damfara suna fito da sabon salo na survival funds, ku kula. Wani tsarin ma za su iya yi na kan cewa idan kana so a tura maka wannan kuɗin, ka biya su naira kaza, ko ka biya su sefa kaza, ko ka biya su shillings kaza, irin wannan. Na kawo rabe-raben kudade ne saboda na sa akwai mutane daban da suke kallo na daga ƙasashe daban-daban. Amma mai yawanci survival funds ɗin nan shi a iya Najeriya ne, ba sauran ƙasashen duniya ba. Amma mai irin wayannan abubuwan su ma suna iya faruwa a kowane gari da ka sani a faɗin duniya. Amma mai ya kamata mutane su kula. Duk wanda ya ji wannan saƙon ya isar da saƙon ya sanarwa da wasu wanda ba su sani ba. Za ku iya tura a group ɗinku na WhatsApp ko na group ko Facebook ko wani abu haka, ku tura wa mutane. Ina fatan kun ji daɗin abin da na sanar da ku. Guraren da ne kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.